Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Ina mana barka da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Jman TV. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillah, yau ina ɗauke da wannan bidiyo a yadda ake buɗe wannan exchanger mai suna BitPay exchanger. Wannan exchanger is very very important ga mutumin da yake wannan tafiya na business online, ma'ana Live Good. Lalle is better a ce ya mallaki wannan exchanger, ba don komai ba sai dan tana daga cikin wato exchanger da ake iya withdrawal ɗin asset naka na cikin shi wannan ainihin project mai albarka na Live Good zuwa ga cikin wannan exchanger. Option ne guda biyu: ko ka yi withdrawal ɗin asset naka ta global e-wallet ko kuma ka yi shi ta cikin wannan exchanger na BitPay. Daga nan kuma za ka yi withdrawal ɗinsa zuwa another wallet ɗinka da kake da shi. So yan uwa, a wannan kafin mutum mu je ga bidiyon, lalle wanda ba su danna ma wannan channel namu mai albarka subscribing ba, su danna mana subscribing. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na wato ainihin ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu inganci a abubuwan da suka shafi business online, internet da cryptocurrency baki ɗaya. Sa'an nan akwai link namu na wato ainihin wannan project mai albarka Live Good a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo. Ga mutumin da bai yi registration ba zai iya yin registration. Sa'an nan akwai link namu na group na Telegram, za ku yi join, ba don kuma sai don ƙara samun haske akan abubuwan da suka shafi internet, da kuma link namu na group na WhatsApp, duk da ku yi join tare da number waya a ƙarƙashin description ɗin wannan bidiyo. Sa'an nan kuma akwai link ɗin shi wannan exchanger a ƙarƙashin shi ma description wannan bidiyo. Duka kuka duba insha Allah za ku tarar da shi. Ga mutumin da zai iya bi link ɗin, ba sai ya je ya shiga Play Store ya ɗauko application ɗin ba. Idan kuma baka yi downloading ta shi wannan link ɗin da muka ajiye a ƙarƙashin description ɗin ba, za ka iya zuwa ka shiga a wato ainihin Play Store naka kamar haka. Idan ka shiga sai ka rubuta BitPay kamar yadda kuka gani, gashi nan a rubuce. So gashi nan, sai ka rubuta kai ma kamar haka. Idan ka rubuta, so kamar yadda kuka gwada mana open, already mun riga da mun ɗauko shi akan wayan namu. So idan baka ɗauko ba sai ka yi ƙoƙari ka yi downloading ka ɗauko, ko kuma dai ku bi kamar yadda na faɗa muku ta link ɗin shi wannan exchanger a ƙarƙashin description ɗin bidiyon nan. Da haka kawai sai ka buɗe cikin shi direct. So yan uwa, da mu shiga kai tsaye kamar da kuka gani, gashi nan BitPay. So yana buɗewa zai gwada maka wannan waje, sai ka shiga get start. Idan ka danna get start, so zai kawo ka wajen da ka sa first name, last name and Gmail and password. So first name suka ce wai Satoshi, second name suka ce Nakamoto, Gmail suka ce satoshi@example.com. Ma'ana sun maka example ne yadda za ka buɗe shi wannan exchanger. Na farko da ka sa sunanka, na biyu kuma sunan babanka, na uku Gmail ɗinka, na huɗu ka sa password. Password ɗin suka ce ka sa password is strong password, wato password mai wahala kenan. So don haka yanzu bari mu rubuta kai tsaye ku gani. So alhamdulillah, gashi nan mun yi selecting, yana kan searching. So ya gama ya wuce, sun tura mana da message a cikin Gmail ɗinmu. Don haka sai mu tafi zuwa cikin Gmail ɗinmu mu je mu tarar da wannan message ɗin. So yan uwa, kafin mu je ga cikin Gmail ɗin, a wannan OTP da suka tura mana na mu je mu yi a complete registration a cikin Gmail ɗinmu. Kafin mu je, idan na je alama ko zan yi sabila da bani so bidiyon yayi tsayi sosai, dan dinga muku alama ne ta yadda zaka je kai KYC insha Allah daga farko har ƙarshe. Sa'an nan kuma da yadda zaka haɗa shi da ainihin wato Google Authenticator naka, sabila da exchange dole yana amfani da Google Authenticator. Da fatan dai na san za mu iya amfani da shi authenticator, kuma ko da mutum bai taɓa yin amfani da authenticator ba ma, insha Allah a cikin bidiyon nan dai zai ga yadda za ka haɗa shi da Google Authenticator naka. Da haka bari mu je zuwa cikin Gmail ɗin.
Verification as easy as that. So just follow the steps. It's just very, very easy. Basically everything you need, you can see email verification. So I just click on continue. Then it's time to verify. You just have to verify identity. Do you get it? So when you click right here, you have your ID card, and also you also click a selfie. So click on continue to click right here.
Wannan wajen is very very important. Wannan wajen ne da ka je ka yi creating din wato ainihin passphrase da kuma choosing ɗin abin da zaka ka dinga karɓa na wato na wani network. Kama daga yanzu kaga na yi choosing na wato ainihin Bitcoin da Bitcoin Cash da kuma Polygon da Doge, ga su nan. So duk wanda kai selecting, sai ka zo ka yi wannan, ka danna add wallet. So za ka yi backup na wato ainihin passphrase naka, sai ka rubuta su guda 12 da su baka. It's very very important mutum ya kiyaye wannan abubuwa. In ka rubuta, sai ka zo ka danna wato ainihin continue. So idan ka gama, za ka zo ka shiga settings nan wajen kenan, sai ka je zuwa kan Gmail ɗinka. So idan ka taɓa, sai ka taɓa wannan wajen. Yawwa, idan ka taɓa, sai kai ka zuwa ciki, sai ka yi selecting wani network ne kake so ka dinga karɓa da shi, sai ka selecting Bitcoin. So zai ce maka haɗa shi da wato my keys. So sun gwada already yanzu wannan da ka yi selecting kenan, da shi da ka dinga karɓan dukkanin wani abu inda ya shigo cikin wannan waje. To da ka haɗa Google Authenticator. So bari mu haɗa mu gani.
App, then you copy your key and that's all.
Bayan ka yi downloading Google Authenticator kamar wannan,
Go on Play Store, search for two factor authentication.
yawwa, idan ka yi downloading ɗinsa,
Then you see this one, the first one, Google Authenticator. Click on it, then download it. When you download it, then you can now delete it. So just watch what I'm about to do right now. Very easy. You can open the app after downloading.
So za ka buɗe shi, za ka taɓa wannan wajen alaman wannan wajen plus ɗin nan.
Okay, so what Now click here. Now if you click on it, you click on enter a setup. So just follow the steps. Enter a setup. So now here is where you put the
So ka rubuta sunan wallet ɗin ta yadda zai zama baka manta ba.
that this one is BitPay, any of
Ko sunanka za ka iya rubuta wajen nan kuma, sai ka yi paste ɗin key ɗin. So ka je ka ɗauko key ɗin, ka yi paste ɗin sa wajen shi address da za su baka na Google Authenticator ɗin kenan.
BitPay app.
So bari mu ɗauko wato shi
BitPay app. You see, already done my
address da za su bamu na Google Authenticator ɗin.
You copy the key, then you go over to that Google Authenticator app. You see the key right here. Just click on copy. Then you come over to your Google app, paste it.
So bayan mun yi kwafi, sai mu zo mu yi paste ɗin shi a wannan waje.
Add it, then
Da muka paste sai mu gwada add. Already mun riga da mun yi ne, sai sa ko ga abin ya gwada ka. So gashi nan yana tafiya. So sai mu yi kwafi, ko kuma ka ɗauki number ko ka yi kwafi, ga zai zuwa cikin app ɗin. So
Start
sai mu paste ɗinsa. Already mun riga da mun haɗa ne, sai sa ko ga haka. So muna yin paste ɗinsa wajen da ya gwada da yi successful two factor authentication. So yan uwa, after bayan ka haɗa shi da Google Authenticator, shikenan a magana kare. Kamar yadda muka je ciki muka yi selecting na network na wato ainihin Bitcoin. So shi wannan project na Livegood, idan za su biya ka, za su biya ka ne ta mataki uku zuwa huɗu: ko su biya ka da Bitcoin, ko su biya ka wato da Bitcoin Cash, ko su biya ka da Litecoin, ko su biya ka da Doge. To kaga biya da Bitcoin ɗin kusan yafi, dan da shi aka fi biya. So kaga idan ka yi selecting network din, already zai tafi zuwa direct ga zuwa cikin shi wancan project na Livegood din, ta yadda asset ɗinka yana sauka kan Livegood, zai shigo cikin wannan wato ainihin wallet na BitPay successful. Yana dira a can, zai shigo cikin nan wajen. Daga nan kuma insha Allah a bidiyon na gaba za mu gwada muku yadda za ka ɗaga shi daga cikin nan ka kai shi zuwa another exchanger kamar su Binance ko KuCoin ko da dai sauransu, another exchanger insha Allah ta'ala. So wannan shine ƙarshen. Da fatan wayanda ba su danna mana subscribe wannan channel ba za su yi ƙoƙari su danna mana don samun ƙwarin gwiwa na kawo muku bidiyo masu mahimmanci, masu inganci, abubuwan da suka shafi intanet. Sa'annan kuma muna ƙara tunasar da ku, lalle akwai link na shi wannan project na Livegood a ƙarƙashin description ɗin bidiyon nan. Sa'annan kuma da link namu na Telegram group kenan, da kuma wato link namu na group WhatsApp da tare da namban wayar mu don neman ƙarin bayani. Insha Allah za a iya tuntuɓa mu a wannan gurare. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa wannan project ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya. Ina kuwa fata alkhairi. A nan kuma nake sallama da mu irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.